Da qadiyar ta shafi harin da Donald Trump na shugaban ƙasar America ya kai A Najeriya, yankin Sokoto, waye waye.
a Najeriya, yankin Sokoto.
Da aka ce za a kai hari, to yanzu da aka kai hari, me za ku ce kuma?
Kuma shine.
Ba san ko ana fahimta ta ba.
Gaskiya.
To amma za mu ɗan yi waɗansu, kamar za mu ɗan aza waɗansu waƙafat, abin larabci ma waƙafat.
Waƙafat.
Ma'ana waɗansu abubuwa da muke son mu faɗakar da mutane saboda su fahimci abin da an ka sama gaba. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta kafar yaɗa labarai ta Bonferai, wadda wato ran Juma'a duka a wanda gidan TV da rediyo, da kuma 'yan uwa da suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta
Na'am. Ƙwarai.
ko yanar gizo da ake cewa yanar gizo gizo. To da haka dai muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Kamar yadda aka sani, daga bayan sallah babba idan muka fara wannan darasi, sai zuwa wata kusan na bakwai ya zo ƙarshe kenan, ƙarshen wata na bakwai, farkon wata na takwas ake dakatar da wato wannan darasi, sai kuma bayan sallah babba sai a rinka maimaita darussan da suka gabata.
Takwas.
To kamar haka dai, cikin ikon Allah da falala Allah da rahamarsa, ya ba mu iko mun sake haɗuwa don saboda gabatar da ci gaba da wannan darasi. Wanda kuma kamar da Malam Muhammad Sani ya bayani cewa wannan darasi kusan shekara 3 ana fafatawa, kuma har yanzu cikin nukta ma ta farko ta ake, tunda har yanzu cikin yakar addini ake. Ba a ma shigo ba tasirin mulkin mallaka. Misali yanzu kamar tasirin mulkin mallaka game da addini, to cikin shi ne an ka ɗauko yadda suke yakar addini. Ba a shiga yadda suke tasirin mulkin mallaka game da jagoranci ba kenan, siyasa, ko kuma tasirin mulkin mallaka game da zamantakewa, tasirin mulkin mallaka game da ilimi da karantarwa, tasirin mulkin mallaka kasuwanci da kuma tattalin arziki da kuma tsaro da kashi nan dai.
game da kasuwanci, Ɗabi'u.
Abubuwan suna da yawa.
Al'adu.
Duka kaga maudu'in sai dai illa masha Allah.
Gaskiya wallahi.
A yau, kafin mu shiga cikin qadiyya ta wadda muke so, dama mun ce abubuwan da suke faruwa a Najeriya ya kamata mu rinka yin tsokaci kansu. Muna kama maudu'ai masu faɗi, to maudu'an waɗanda muke son mu faɗa mun faɗe su, waɗanda suna da faɗi ƙwarai da gaske, wanda ɗalibin ilimi zai iya bincike wato a ƙarƙashin su. Sai dai yanzu abin da ya muna saura shine muna ɗan yin shimfiɗa da abin da ya shafi kamar ko mu ce matsalar ta kunno kai a Najeriya da alaƙarta da siyasar duniya gaba ɗaya, ko kuma mu ce a'a, yanzu dai wasu daga cikin matsalolin da sun ka shafi siyasar duniya, saboda ko da yaushe ya kamata musulmi ya zamanto ya san halin da duniyar musulmi take ciki. Kuma ba za ka sani ba, dole sai ka saurari labarai gwargwado, kuma kana da hankalin tacewa. An gane ko? Ba wai komai ne za ka karɓa ba. Dan an ɗora abu saman intanet ba shi ke nuna ya zan gaskiya ba. Yana da kyau mutane su gane cewa Allah ya baka hankali wanda da shi ne
za ka iya tace gaskiya.
Zancen ka ce wai an bugar da hankalinka ko kaza, shi intanet kamar kasuwa ce ta labari.
Dan malam, idan wani ya ji labari sai aka ya faɗa, aka ce kai a rediyo fa aka faɗa.
A rediyo aka faɗa ko a TV.
To kaga yanzu rediyo ta zama masdar.
Kamar ba a ce ba ba a abin nan, amma shi labari yana buƙatar kaffa kaffa.
Gaskiya.
Allah ya muna mai kyau.
Amin, amin.
To ala ayyati hal, malam, yau game da qadiyar ta shafi harin da Donald Trump na shugaban ƙasar America ya kai A Najeriya, yankin Sokoto, waye waye.
a Najeriya, yankin Sokoto.
Da aka ce za a kai hari, to yanzu da aka kai hari, me za ku ce kuma?
Kuma shine.
Ba san ko ana fahimta ta ba.
Gaskiya.
To amma za mu ɗan yi waɗansu, kamar za mu ɗan aza waɗansu waƙafat, abin larabci ma waƙafat.
Waƙafat.
Ma'ana waɗansu abubuwa da muke son mu faɗakar da mutane saboda su fahimci abin da an ka sama gaba. Shi Donald Trump bai kai hari ba sai da an ka samu wani fada a Najeriya, wanda mun faɗi wannan, wanda ya je har a Congress ta America, an gane ko?
Na'am.
Ya je ya zauna ya kawo rahoto na cewa ana kisan Kiristoci a waɗansu jihohi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To madalla. A nan kaga cewa wani jagora na Kiristoci ya je ya kai rahoto a America. Kaga kenan wannan abu ne wanda a ilmance an ka yi shi, a tsarance an ka yi shi, ba wai haka ba ne, abu ne wanda ya zo abir ya wuce. Ɗai kenan. Na biyu, shi Donald Trump ya ɗauki alkawarin zai taimaka ma Kiristoci. Kaga yanzu jihohin kudu, an gane ko? America ta alkawarin za a ba da kuɗaɗe, amma kuma ana ƙoƙarin a kulle embassy ta America a Najeriya da sauran wasu ƙasashe na Afirka. Amma za a ba da taimako. To wani irin taimako ne?
Taimako ne.
Ka yanke alaƙa da ni kuma ka ce za ka taimaka wa za ka taimaka ma?
Gaskiya.
Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
To sannan abu na gaba, Shi Donald Trump yanzu America ta kai hari.
Na'am.
To tunda America ta kai hari kuma an ga makamai har sun sabka, ba wai mutanen yankin na suka ba da labari, kuma ga hotuna an gani.
Gani.
To abin tambaya, shin idan America tana son ta taimaka ma Kiristocin da ake kashewa, a wace jiha ne ake kashe su? A kudu ne ko a arewa?
Ko a Kuma yankin Sokoto akwai
Tsaya dai, ai yanzu tsaya dai, kafin mu zo, ai tambayoyi na ga mai hankali.
Na'am.
A kudu shi fadan da ya zo a America, a kudu yake?
Na'uwa.
A jihar da yake kudu ne ko arewa?
Arewa.
To in kudu ne yake, to mi ya kai na America ta kai hari? Alhamdulillah ala kulli hal.
Yarhamukallah.
Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Mi ya kai America ta kai hari?
Na'am.
Ana gane ni?
Na'am.
A Sokoto, tunda ba jihar shi bace, shi wannan mutumin yake bayani.
Na'am.
Sannan shin jefa makami daga nesa, America kamata na yi ta zo da sojojinta. An gane ko? Yankin da an ka ce 'yan ta'adda suna nan, nan a wannan jihar ta shi wannan mutumin, sai a zo a kai hari. In ba a kai sojojin ba, to in za a kai hari a auna inda 'yan ta'addan suke.
A je a kai musu.
A kai musu hari. Kaga ba a yi wannan ba.
Na'am.
To sai mu zo zuwa ga wannan nukta da kake zance. To yanzu kuma harin an kai shi a Sokoto.
Sokoto.
To kuma Sokoto kowa ya san jiha ce, asima ce ta daular Usmaniya.
Usmaniya,
Kaga nan ba a kisan Kiristoci kuma an san akwai su. To me yasa aka kai hari A can kuma bam ya sauka kusan masallaci da gidan likita.
a can?
Nan ne masallaci ne inda ake sallah ko gidan likita inda marasa lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna ganewa?
Na'am.
To abin tambaya kuma.
Aka ƙyale dajin Sambisa.
Yawwa.
Da yake su can yaran su.
Madalla. To kuma malam, ga wani abu. Jihohin arewa akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Borno, akwai Jigawa, akwai abin nan, wagga iyaka wadda take Abin nan, Bauchi.
Na'am. Katsina. Bauchi.
Jihohin arewa ne suna da yawa a takaici.
Na'am.
Me yasa duk ba a zaɓi inda za a kai hari ba sai Sokoto?
Na'am. Saboda daula Usman.
Tarihin daular Usmaniya, can ne asima ta daular Usmaniya.
Ƙwarai.
Sun san da komi tun da Birtaniya ita ce uwar Amerika, ita ta yi ma Amerika mulkin mallaka. Duk takardu na tarihin daular Usmaniya da yaƙe-yaƙen da an kai su masu turawa suna saura ma suna can, tun da rubuce-rubucen da an kai na daular Usmaniya, littattafai saura suna Oxford. Suna Oxford. Yanzu in zaka je bincike ma wani littafi in ka rasa shi a Sokoto, sai a ce ma yana Oxford.
Na'am.
Kuma yanzu sun riƙe littattafan. In ka je sai an haɗa ka da ɗan sanda a baka gam saboda takardun ka lalata musu takardunsu. Sai a saka da ɗan sanda yana kallon ka, ka yi bincike, ka rubutu, in ka ƙare ka aje shi nan.
Ana tsaron.
Ana tsaron ka.
Hasbunallah.
Mun gane ko?
Na'am.
To kenan kaga wannan zaɓar Sokoto a kai hari yana da alaƙa da wani tarihi wanda mutane ko wasu sun manta ko kuma menene, wannan adawar tana nan wanda suke ma addinin
Wannan ma malam yana da alaƙa da maudu'in namu kai tsaye, ko da ba a shige shi ba. Tunda siyasa ce ai ake amfani da ita nan.
Za mu zo can, za a kai yadda bayani yake insha Allah ta'ala.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
An gane ko? To wannan shine game da abin da ya shafi kenan Najeriya.
Najeriya, na'am.
To sannan idan an ka ce za a taimaka ma Kiristoci, yanzu Amerika ta yi hushi, ta kai hari a asima ta daular Uthmaniyya don ta taimaki Kiristoci. Kenan wannan me yake nunawa? Kenan su kuma musulmi za su ce za su mayar da martani.
Martani, na'am.
Idan aka ce za a mayar da martani, har yanzu waɗannan abubuwan guda uku da ake amfani da su wajen wargaza ƙasa, wanda sun faɗa a Majalisar Ɗinkin Duniya, ɗaya ya isa a wargaza ƙasa, amma sharuɗan duk sun cika a Najeriya ba ta wargaje ba.
Ƙwarai.
A tado rikicin ƙabilanci, a tado rikicin siyasa,
Ƙabilanci. Siyasa, addini.
Ƙabilanci, a tado rikicin ɓangaranci da yanki.
Na'am.
Ana son a raba Najeriya ko dai ta fuskar addini tsakanin waɗanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba, ko ta fuskar kudu da arewa, a yi yanki uku, yankin Ibo da yankin Yarbawa da yankin arewacin Najeriya, ko kuma ta fuskar wato ƙabilanci, a ce waɗannan 'yan arewa ne ba ƙabilan mu ba ne su, ko waɗannan 'yan kudu ba ƙabilan mu ba ne, duk dai waɗanda abubuwan su ne ake kewaye kewaye a kansu.
Yaƙin basasa. Dan a raba.
Mun sha faɗa su a cikin darasi, ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba. Allah ya mura kariya da sharrin su.
Amin.
To yanzu kafin mu shiga cikin maudu'i, sai game da harin da sun ka kai, abin da suke so akwai isar da sako da suke son su yi.
Na'am.
Ka san matsalar da take faruwa gabashin Afirka, Turawa ba sa da tsoro game da shi.
Na'am. Na'am.
Gabashin Afirka, ma'ana Afirka ta Gabas, bari mu ce Afirka ta Gabas.
Afirka. Ta Gabas, na'am.
Me yake faruwa?
Shin mun san da cewa a ƙasar Djibouti, riƙe da kyau.
Djibouti.
Djibouti, akwai NATO tana da base militaire wanda ta aji.
Na'am.
America na can, Ingila na can, Faransa na can, suna da wani irin bankaɗeɗe, wasgege, wagege, katoton barikin soja.
A Djibouti.
A Djibouti. Da shi suke controlling ɗin ƙasashen Afirka ta Gabas. Muna ganewa?
Na'am.
To yanzu kuma a Sahel sun zo.
Na'am.
Kaga da suna, Faransa tana da base militaire a Niger, tana da a Mali, tana da a Burkina.
Burkina Faso, na'am.
Sahel kenan.
Kenan ɓangaren Afirka ta Yamma kenan.
Madalla, ɓangaren Afirka ta Yamma. Tana da kuma a Afirka, abin da ake cewa Afirka ta Tsakiya, Centrafrique. Tana da a Chadi. Kana gane ni?
Na'am.
America ita ma tana da a nan Niger, a Agadez, wanda wuri ne wanda yana ba su damar controlling ɗin abubuwa daban-daban. To yanzu me yake faruwa?
Na'am.
Sai zamanto Afirka ta Yamma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske gare su.
Na'am.
To ga Mali an koro Faransa. Ga Mali, ga Niger an kori Faransa. Ga Burkina Faso an kori Faransa. Kenan yanzu Afirka ta Yamma cikin Sahel ta kubce.
Na'am.
Sannan ita America da take da nata base militaire a can Agadez, an kore ta.
Na'am.
Kenan yanzu nan cikin Sahel ba su da ta cewa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To suna neman ya za su yi. Cote d'Ivoire, wanda su ba Cote d'Ivoire, Côte d'Ivoire da Faransanci.
Ivory Coast.
An gane ko? Ivory Coast. Yanzu Ivory Coast ita ce wadda ke taimaka musu saboda su ci gaba da controlling ɗin Afirka ta Yamma. Amma ƙasashen ga na Sahel suna da ƙarfi ƙwarai da gaske saboda suna kula da tsaro irin yadda ya kamata, gwargwado.
Na'am.
Da kuma ƙasar Benin, ita ma tana taimaka musu saboda ana ganin an sa su a tsakiya.
Tsakiya, na'am.
Chadi ta koro sojojin Faransa. Afirka ta Tsakiya ta koro sojojin Faransa.
Na'am.
Kenan kaga dai yanzu ƙarfinsu a Afirka ta Yamma Rauni yake ƙara yi.
yana da rauni.
To yanzu ya za a yi wannan ƙarfin a same shi? Saboda ita Ivory Coast ba ta biya musu buƙata yadda suke so.
Na'am.
Benin ba ta biya musu buƙata yadda suke so saboda Benin ba ta da iyaka mai faɗi tsakaninta da waɗannan ƙasashen.
Na'am.
To kuma ƙasa ce wadda ƙarama ce, ba a yin abu cikin sirri. Ba ta da, babu, duk yadda ka so ka koyo wasu abubuwa su ɓoyuwa. Amma irin su Najeriya, to rijiya ta mai gaba dubu. Ko baki ya ba Allah. Wanda duk ya gar mai kawo nashi ajiwa. Sai a aje sojoji na ƙasashe da dama a Najeriya, ba wanda ya san da su. Iyaka ce mai tsawo, tun da iyakanmu in ka ɗauki tun daga jihar Diffa har zuwa nan ga, in ka kawo nan Gaya, duk muna da iyaka da Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
Fiye da kilomita 1200 akwai iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Kenan kaga hanyoyin da za a iya Shigowa suna da yawa, babbar ƙofa ce.
shigowa.
To shi an dalilin sai suka yi amfani da wannan dama, aka zo aka halba wannan bama-bamai. Saboda mi? Saboda in Najeriya ta samu, Ga Benin tana a hannunsu.
Shikenan.
Ka gane ko? Kenan sun tattare iyakokin da su Sahel za su ji daɗi. Dama Benin tana hannunsu, can kuma sun riƙe Ivory Coast.
Coast, na'am.
Shikenan. To wannan matakin shine suke so. Kenan sai zamanto suke control ɗin Afirka ta Gabas, control ɗin Afirka ta Yamma.
suke
Amma Afirka ta Yamma ta yi muhimmanci don ta yi arziki mai yawa.
Kuma ita ta samu matsala.
Kuma ita ce ta fi kula da tsaro.
Tsaro.
Wannan shine abin da Donald Trump yake ƙoƙarin ya kai gare shi. Ka duk a shiga wani wasu bayanai, ai ana taɓa Kiristoci, ana kaza, ana kaza. Su Kiristoci, su Amerika Kiristoci take kare, me sha mata kai da Kiristoci?
Ƙwarai.
Falastin da an ka je an ka kai hare-hare, Falastinawa ai cikin su akwai Kiristoci.
Kiristoci, ƙwarai.
Akwai coci-coci.
Ƙwarai.
Ana kallo Isra'ila, ba a san ko Kirista nawa ta hallaka ba, kuma ba a san ko coci nawa ta hallaka ba. Kai, babban ma coci ta duniya ma gaba ɗaya ai Falastin da take. Tunda cocin da an ka haihi Annabi Isa, tunda cikin Falastin, yankin Falastina nan na ma Kiristocin duniya ga zuwa aikin haji. Ba iyaka kenan ba?
Ƙwarai kuwa.
To iya an kai kuma suna kallo.
Aka kashe.
Aka zo aka kai hari, aka hallaka su. Don haka ba wani Kirista, su Turawa, muna faɗa, na sha faɗan wannan.
Na'am.
Kamar da masu kuɗi, da masu mulki, da masu ilimi.
Na'am.
An gane ko? Su ne mutum huɗu waɗanda ke tafiyar da duniya.
Su ne maƙiyansu.
Ilimi, Ilimin addini, ilimin boko ko ƙere-ƙere, Masu kuɗi, arziki, da masu mulki, 'yan siyasa ko sarakai. To a tsarin addinin Musulunci, dukkan waɗanda ƙarƙashin addini Nassi shi zai tafiyar da, zai faɗin yadda za a tafiyar da komai.
yake, ƙwarai. Na'am.
So su ko a tsarin Turawa, a'a, 'yan siyasa da masu jagoranci na mulki su ke jagorantar komai. Shi yasa dole malamin coci ya zan yaron Ɗan siyasa.
ɗan siyasa.
Dole ne mai kuɗi ya zan yaron ɗan siyasa. Dole ne mai ilimi na boko ya zan yaron ɗan siyasa, don saboda ƙarƙashin tsarin siyasa ne suke gudanar da al'amuransu.
Na gane.
Kuma waɗanda dole su taimaka mishi don ya cimma burinsa.
Na'am.
Ka gane ko? Mai kuɗi zai iya ba da kuɗaɗen shi a yi aje a nemi jagoranci saboda mi? Saboda cimma burin ɗan siyasa. Shi yasa suke haɗa kai tare. Kaga ma'ilimtan Turai azzalumai da kuma masu kuɗin Turai wanda suke son a halatta musu arzikin duniya su buɗe kamfunna. An gane ko? Da malaman coci waɗanda suke na sun bi duniya.
Na'am, duka suna goya musu baya akan
Sai a goya musu baya, saboda zaka ga waɗansu yanzu a ce maka yanzu misali zaka iske wani fada wanda ya tara kuɗin da hankalin ɗan adam ma bai iya ɗauka su.
Ko nan Najeriya ma yawancin suna da jiragen su.
Jiragen sama. To ai baka san wani abu ba, yanzu a ƙasar Brazil, kana ji ko?
Na'am.
Fada na Brazil
Na'am.
shine kowane fada duniya kuɗi a duniya da ƙasar Brazil. Abinda an ka gano a account kin shi sun ka ce biliyan, ina ganin 3 na dola. Biliyan 3 na dola, 3 milliards de dollars. To, a ramba fada mai cewa a guji duniya.
A kusanci duniya da wannan.
Ka gani?
Na'am.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To don haka wannan a taƙaice yammacin Afirka na suke so, kamar yadda kaga su can gabashin Afirka, Djibouti, yanzu in ba wanda ya san ba sun je sun aje abin nan ba, barikin soja a nan na NATO, ba wanda ya sani, saboda can babu wata mukawama. Dama dama yan Alshababu na ƙasar Somalia su ko ba wani ƙarfi gare su ba. Dama da su da Amerika yaƙin sama da aka yi tan ta jefa musu ba mai in ta ce musu, to in ba ce musu ba dai kasa dai ba ta shigowa. Ka san sun ba Amerika darasi, Somalia ta ba Amerika darasi wanda duk duniya ba a taɓa yin shi ba.
ba ta taɓa
Amerika da ta shigo ta ƙasa, ai bari suka sai da suka shigo.
Shigo. Na'am.
Da yake musan kasan ita Amerika yakinta ba wai Amerika ga yaki ba, ita Amerika yakinta abu biyu ne. Na farko, in za ta je yaki sai ta tattaro sauran ƙasashe.
Na'am.
Ka fahimta kenan? Kaga sun ƙara ma kansu ƙarfi.
Ƙarfi ƙwarai.
Abu na biyu, su yaƙin sama ne suke yi, ba su yarda sai sun da yaƙin ƙasa ba su da ƙarfi.
Shine alamun rashin
Babban abin da ke nuna maka ba su da ƙarfi a yaƙin ƙasa, doki yaƙin Afghanistan.
Na'am.
Sun yi bama bamai a sama, sun zo sun mamaye ƙasar, amma kuma gashi sun gudu sun batta.
Ƙwarai.
Saboda a ƙasa su ba su isa ba.
Na'am.
To yan Alshabab, yan sojojin Somaliya a wancan lokaci, ƙasa Amerika ta yi haushi, ta je ta kai sojoji, ta ce za ta fatattaki waɗannan mutane yan tawaye na Somaliya. Malam, ai da suka gane Amerika ta shigo sai suka yi kwanton bauna. Sai da Amerika ta shigo kak Wallahi malam, da sun kasa Amerika tsakiya, sai ga su sun kama janar janar na Amerika.
gaba ɗaya. Hasbunallah.
Sai suka ɗauko yuka a kama janar shi na ƙugi, janar malam, su yanka shi sai su tura ma Amerika hutu. Ai wannan Amerika da gudu ta yi. In kuma ƙarya nake a ƙaryata ne, in tarihi bai wani ba a yi haka ba.
Haka ne.
Dan akwai mai cewa ina an kai haka, in ƙarya na ta ka bincika ka zo ka ƙaryata ni.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Malam, mu bar wanda haka sai mu shiga cikin maudu'i mu na attas.
Wato dai alamun yaƙin tsoro ne, yaƙin sama da a aika abu ya je.
A dama su yaƙin ƙasa Amerika Yawwa, su dama Amerika yaƙin ƙasa ba su iya shi ba sosai.
Na'am.
An gane ko? Ba wai ba su yi ba ne, amma su sun fi son dai su auna da na'ura su yi muku ruwan bama mai su gudu, sai a ce Amerika ta yi bombing. Ka san bombing ake kira da Ingilishi, bombarding. Shikenan.
Allah ya sauke.
Amin, amin. To da haka Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Kuma Allah ya muna kariya da sharrin su.
Amin.
Yanzu malam, za mu zo mu ga yadda ake amfani an ka ɗauki an ka mayar da siyasa matsayin makami na yaƙar addini.
na yaƙar Na'am.
Akwai matakai matakai guda uku za mu ɗauke su, bari mu gani abin da dai lokaci zai ba mu. Mataki na farko, ka san ita siyasa an ce alhukmu lil aghlabiyya wal akthariyya.
Na'am. Haka suka
An gane ko? Ma'ana ita demokradiyya ta ginu ne abin da mafi yawancin mutane Suke so.
suke so.
Mun gane wannan da kyau?
Na'am.
Shine wato kenan Misali, idan aka zo aka yi zaɓe, za a diba cikin 100 wanne ne ya fi yawa. Idan aka samu wannan ya samu 51, wannan ya, kamar yanzu wannan ya samu ƙuri'a miliyan 1, wannan ya samu ƙuri'a miliyan 1 da ƙuri'a 1, kenan wannan ya kada wannan. Duk da yake ƙarya suke yi. Muna ganewa, ƙarya suke yi. A America ko kafi kowa ƙuri'a, akwai jihohin da in baka fi yawan jihohi ba, kuma baka fi yawan 'yan majalisa ba, to baka zama shugaban ƙasa. To ina amfanin ƙuri'a kuma?
Ba da ita suke amfani ba.
Muna ganewa?
Na'am.
Matar Clinton, wadda Hillary Clinton, wadda ta yi abin nan da Donald Trump karon farko, ai ta fi Donald Trump ƙuri'u.
Ko wannan ɗin ana zargin cewa
A'a, wato yadda suke yi, ita America ba ƙuri'a ne take amfani da ita ba. Wai sai a ce sai an hankalta ma jihohi, bayan jihohi kuma sai an hankalta ma 'yan majalisa. To in 'yan majalisa na ɗan majalisa nawa akwai?
Akwai, ƙwarai kuwa.
Muna ganewa? To in 'yan majalisa misali ba su da yawa, ɗan majalisa kaddarta a America an ka ce 'yan majalisa, su 'yan majalisa sun kai 1000 ne. To ya an kai sun kai miliyan mutane, Miliyan mutane muhimmanci.
Miliyoyi. Gaskiya.
To kaji abin da yake faruwa.
Na'am.
Kuma in an ce ƙuri'a za a amfani da ita, don me za a kawo jihohi? Kenan kaga ita kanta demokradiyya a wajensu ba gaskiya ba ce.
Ƙwarai kuwa.
To amma mu zo bisa ga maganar da muke yi kan mu kan mu ita daga ciki.
Fita da
An ce majority, ko ba shi ba ne, la majority, za a yi amfani da al-akthariya.
Iya, mafiya yawa.
Mafi mutane, to mafiya yawa. To a wannan tsarin na cewa mafiya yawa za a bi, to tun daga nan demokradiyya za ta yaƙi addinin musulunci direct.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin suratul an'am: wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan zaka bi mafi yawancin mutane, za su batar da kai daga hanyar Allah.
Subhanallah.
Yanzu kaga mafi yawancin mutanen da ke bisa doron ƙasa ai ba musulmi ba ne. To yanzu in muka ce to za a yi demokradiyya a zaɓa Ta duniya, misali a ce to yanzu za a zaɓe a duniya a gani majority ta yarda a yi musulunci ko ba ta yarda, sai an ka ce majority mutane sun zaɓi cewa kada a yi musulunci.
ta duniya.
Kenan mu yanzu sai mu aje musulunci saboda majority ba ta yarda ba?
Na.
Eh, shi yasa wannan babban professor na ƙasar Saudiya, asalin shi ɗan ƙasar Mauritania ne. Na manta sunan shi, wani Muhammadu Mukhtar Sadati Shanqiti, professor ne.
Na'am.
Professor ne na i'lam, na media.
Media, na'am.
An gane ko? Mass communication ko? Yawwa.
I'lam.
Al-i'lam. Babban professor ne na duniya, ya rubuta wani littafi, yake cewa daga cikin matsalar da kamar abin nan tsarin kafafen yada labarai na duniya suke tafiya a kan shi, shine cewa zaka iske in za a yi wani abu sai a je a ce a tambayi ra'ayukan mutane.
Mutane.
To sai a duba a ga abin da mafi yawancin mutane suka karkata zuwa gare shi, sai a gina hukunci akan shi. Yace wannan kuskure ne.
Na'am.
Har ya kawo wata jumla, har yanzu ban manta ta ba. Yace al'ara'u tuzan wala tu'ad. Wagga magana tana da muhimmanci ga wanda ya san abin da ake nufi.
Fifi, na'am.
Ya ce al'ara'u, su ra'ayuka, tuzan, ana ɗora su ne saman mizani, daga wazana yazinu ne, shine tuzan.
Ma'auni.
Ya ce wala tu'addu, ba a lissafa su. Ma'ana abin da ke so ce ba ba a yi ba, abin da ya dace shine a
ɗauko su,
ɗora ra'ayi
saman ma'auni.
saman Ma'auni ko sakeli na shari'a, mu da muke yarda shari'a, koko na hankali da dacewa, ba wai a ce a lissafa ba.
Su ba, na'am.
Saboda mi? Saboda lissafa ra'ayi a ce yawan shi za a amfani da shi, to yana iya haifar da yawan bala'i. Don mi? Don dan adam, galibin dan adam yana karkatuwa zuwa gani Sharri da sharri.
Sarri.
Kaji sha'ir ya ce: alkhairu fin nasi masnu'un idha jubiru, wa sharru fin nasi la yafna wa in muni'u. Alkhairu fin nasi, shi alkhairi a cikin mutane, masnu'un, suna aikata shi, idza jubiru, idan aka tilastar da su. In ka ga mutum na aikata alkhairi, galibi sai an tilastar da shi, sai dai in an yi ta tilastar da shi har ya saba.
Saba, ya zama
Yanzu kaga sallah nan, mu da kanmu ne, yanzu kaga muna yara, kayan a tara kaka je sallah sai ka kiya. Sallah sai ta zan tana da nauyi gare ka, tun ana da kakka ana baka kashi har ta kai jiki gare ka, in baka yi ba baka jin daɗi. To amma sharri fa, wasa, sai an koya ma wasa. To mutane karkata zuwa ga sharri abu ne mai sauƙi gare su, saboda shi ɗan yana tare da sharri.
Sharri, ƙwarai.
Amma alkhairi fa sai an tilastar da mutane.
Ƙwarai kuwa.
To kaga kenan Al'ara tuzan To daga nan demokradiyya take yakar addinin musulunci kai tsaye.
wala tu'addu.
Saboda yanzu misali, akramakallah, kaga yanzu majalisun nan da ake yi a ƙasashen musulmai, sai a ce an zo an kai wata doka a majalisa. Misali, namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Ka san wannan ina ba da misali shi saboda abu na wanda Turawa sun ka kawo, kuma yan boko mu suka taimu da ƙaryar Turawa sun waye sun ci gaba. Shi na muke so mu kalubalance su. Shi ma yanzu wannan yana daga cikin ci gaban wanda Turawa sun ka kama duniya.
shi ma wayewa A ina?
Eh?
Ci ba ci gaban mai haƙar rijiya ke.
To ka gani, to yanzu a ka'idar demokradiyya, idan aka je a majalisa, sai majority, la majority ta ce ta zaɓi namiji ya auri namiji ko mace ta auri mace, ya za a yi a ƙa'idar demokradiyya?
Ɗauka za a yi.
Za a ɗauka. To yanzu mallan, da wannan ne ake son a nuna muna cewa idan shi wannan tsarin na demokradiyyar Turawa zai dace da tahiyar addinin musulunci.
Kuma malam, abin mamaki, yanzu wannan sai ka ji mutum yana ganin ma cewa faɗa zai wai kuma sunan shi musulmi, wai yana cewa ƙasashen ba su tafi ba sai da dimokuraɗiyya.
Abin da ya sa wato virus ne a cikin kanshi, bar ganin mamakin shi, ai Turawan ne suka sami virus, sai mun samu antivirus na Qur'ani da hadisi mun tura mishi.
An wanke, Ƙwarai kuwa.
Kada mu da wannan. Sai an sa antivirus. Wato abin da nake son mu gane malam, cewa majority kenan yanzu za a koma a bar bin Qur'ani da hadisi, a koma a bin majority. To ita majority ne in sharri ne take so. Shi yasa da wannan ne suka yi ta amfani, suka yi ta hallaka ƙasashen mutane. Wallahi malam, da wannan aka yi ta aza dokokin da suka hallaka al'ummomi. Kaga suka bata musu addinin su, suka bata musu aqidar su, suka bata musu tattalin arzikin su. Tunda waɗanda kun ka sa jagoranci malam, daga lokacin da kun ka zaɓe su, su hoke jagorantar ƙasa. Ana iya ba su cin hanci su zaɓi wani abu wanda zai hallaka ku, su kuma su hita.
Ƙwarai kuwa.
Nawa aka yi? Ga doka za a kawo, majalisa ta san ba za ta gyara ƙasa ba, amma saboda mi? Saboda fatin su ne yake mulki, ga fatin su shi kuma ya ko a'a, saboda mi? Saboda Turawa za su iya bayar da kuɗi A raba.
a raba.
Yanzu kaga wani abu sai a ce yanzu dibo duk shugaban ƙasar da yake son ya yi tazarci ya hana al'um. Yanzu kaga suna cewa demokratiya, demokratiya, shekara kaza, shekara kaza. Sai ka iske in shugaba yana son ya ci gaba da mulki, ya zai yi?
Sai ya ƙara Sai ya ce
Sai ya amfani da demokradiyyar. Bayan demokradiyyar ta bashi ya yi biyu
shekara 4 ko 5.
5 so biyu ba su bane, 10 yana yin su.
Sai kuma A ce bari a canza.
Sai kuma a zo sai a ga abin nan. Eh, a bari a canza, sai a ce to yanzu a taro a bayan majalisa kuɗi ko.